Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙaddararren Al'amari na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kimanin awa guda sannan nurses ɗin suka fito. Likita yana gaba. Abba ya tunkari likita ya shiga yi mishi bayani. Alhamdulillah, komai ya yi daidai, mu je ofis ɗina sai na yi muku bayani. Abba da Amir suka bi bayan shi, nurses kuma suka shiga ƙoƙarin sauyawa Akram ɗaki zuwa inda Umma take. Suna shiga likita ya zauna mazauninsa, Abba suka zauna kan kujerun da ke fuskantar teburin likita. Dr. Aliyu ya zara gilasin idon sai mai da kallon su ga Abba ya soma bayani kamar haka. Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, an samu nasarar shawo kan matsalar. Mara lafiyar ya samu buguwar zuciya ne wanda ya kusa haifar mishi da barazanar rasa ransa. Ya yi dogon suma ne kuma zai ɗauke shi tsawon lokaci kafin ya farka. Don haka a kiyaye wajen yin hayaniya a ɗakin da aka sauya mishi, saboda muna so ya farka da kanshi ne. Na ɗora shi bisa kyakkyawan treatment, insha Allah komai zai yi daidai. Inna lillahi kawai Abba ke ambata har likita ya kare bayaninsa. To yanzu zai kai kamar awa nawa bai farka ba? A halin da ake ciki gaskiya ba ma so ya farka da wuri, dan zai iya ɗaukar kwana 3 ko fiye. Amma duk dai lamarin na Allah ne, shine ya fi mu sanin daidai. Kar ku daga hankalinku, insha Allah Allah zai tashi kafaɗinsa. Na Abba ya mishi godiya sannan ya fito. Maganar bill ɗin kuɗi kuma likita ya riga ya shigar da shi cikin list ɗinsu, wanda dama nan ne family hospital ɗinsu. Ana cire komai ne ta cikin account ɗinsu. Su Abba suka nufi ɗakin da aka kwantar da su Umma, suka shiga suka zauna kan kujeru. Jungun-jungun kowa da abin da yake lissafi. Mami ce ta nisa ta ce, "Wai na Abida take ne? Sai yanzu ma fa ta faɗo min a rai." Gaba ɗaya ma sun manta da ita sai yanzu da mamin ta yi maganar. Amir ya ce, "Anya ma tana cikin gidan kuwa? Dan da na shiga ban ji motsin kowa ba. Kuma ko da na yi sallama babu wanda ya amsa min. Kenan da abin da ya faru ba ta gidan? To ina ta je?" Cewar mami. Wa ya sani ko matsalar yaya Akram ɗin ma ita ce ta sanadin faruwarsa. Shine ta gudu tunda ai motar ta tana nan bata fita da ita ba. To ko ma dai me, Allah ya kyauta ya ba su lafiya gaba ɗaya. Yanzu ku tashi ku wuce gida, ni da Amir za mu kwana da su, cewar Abba. Mami ta ce, "Sai dai su su tafi gida, ni kam ina nan tare da ku." A'a Hajiya, ki tafi da yaran nan domin likita ya ce baya so a damu Akram da hayaniya. Da safe kwa zo ku duba. Ba dan ransu ya so ba mami suka tafi a motar da Amir ya kawo su. Mina ita ce ta yi driving ɗinsa har gida. Bayan sun isa mami ta haɗo wasu Abba da abun buƙata, ta sanya direba ya kai musu zuwa asibiti. Abida da Najuwa a hargitse suka isa gidan, suka baje a falo kan tayal sai mai da numfashi suke. Bili da Ma'u suka shiga tambayar su ba'asi. Shiru suka yi ba mai iya yin magana. Abida kuka ta sanya, sai yanzu ne tsantsan nadama ta shige ta. Ta ji dama bata biyo Najuwa ba ta tsaya ta taimaki Akram ɗin. Yanzu in babu wanda ya je ɓangaren su shikenan sai ya mutu, ta je a ranta. A zabure ta miƙe tana ƙoƙarin fita, Najuwa ta tayi da sauri ta sha gabanta. Ina zaki je kuma? Gida zan koma, gaskiya ba zan iya barin ya Akram a cikin wannan halin ba. Hakan shine mafita a gare ki, ki zauna a nan komai ya lafa. In ya mutu fa, lokacin sa ne yayi. Amma ban san baki da imani ba sai yanzu. Duk tsanar da na yi masa bana mishi fatan mutuwa yanzu. To ki je ki sanya kanki a matsala, babu ruwana. Ni babu ruwana, ni ina nuna miki yadda zaki wutar da kanki kina rintsa ido. To bari ki ji, gwara ki nesa da gidan har sai komai ya lafa. In ba haka ba yanzu za su iya cin naman ki ɗanye saboda tsabar tsanar da za su yi miki. Na shiga uku, ya zan yi? Na ja kaina babban matsala. Me yasa na biyo son zuciyata? Na jiwa kin cuce ni, Allah wadaran haɗuwata da ke domin kin zame min annoba. Najuwa ta ja da baya tana sakin wata mahaukaciyar dariya. Sai da ta mai isar ta sannan ta ɗaure fuska tana kaɗa kai kamar kadangariya. Ta koma ta zauna ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya. Abida kenan. Kin gani kan? Haɗu ni haɗuwata da ke abin alfahari ta zame min domin na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na same ki a matsayin wacce nake so, sannan kuma na sanya Akram a halin tashin hankali. Burina ya cika. Dama wannan ranar nake jira domin ɗaukan fasa abin da ya aikata min a baya.
Na yi amfani da ke na ci nasara a kansa. A yanzu dai Akram yana halin mutuwa ko rayuwa. Ko kaɗan ban yi nadamar hakan ba, face farin ciki da cikar burina da na yi a kansa. Sororo Abida ta jiyo tana kallon ta cike da matsanancin mamaki. Dama kin san shi ne? Me ya miki da kike neman ɗaukan fansa a kansa? Dariya ta saki ta ce, labarin yana da tsayi, amma zauna nan in baki labarin in zaki iya saurara. Haɗuwata da ke duka shiri ne na shirya komai domin na samu nasara akan Akram. Nan ta shiga ba Abida labarin farkon rikicinsu da shi har zuwa target ɗinta akan Abida da yadda ta shirya komai ita da Bili ta gaya mata. Ta ƙara da cewa, Abida, na yi sa'ar samun ki a sauƙaƙe saboda rashin wayan kika kuma bani labarin matsalarsa wanda shine ya ƙara bani kai mu mallake zuciyarki. Abida, ki sani da farko son wasa nake miki. Daga bisani kuma na kamu da matsanancin sanki wanda tsakaninmu babu rabuwa ko kin ki ko kin so, dan na riga na gama zuba miki dafin sona a zuciyarki. Babu namiji ko macen da za ta iya yaye miki buƙata sai ni. A fusace ta yo kanta ta kama wuyanta ta shaƙe iya ƙarfinta. Ƙarya kike yi, sai na kashe ki, kuma Allah ya isa tsakanina da ke, shegiya fasika. Su Bili suka taso don su janye Abida, Najuwa ta ɗaga musu hannu cikin kakari ta ce, ku barta, in ta kashe ni ita za ta fi kowa kuka domin ni ce rayuwarta. Ƙarya kike yi, shegiya tsinanniya. Abida ta faɗa tana gunjin kuka tare da sakin wuyan Najuwa. Ta durƙusa a gabanta tana sheshekar kuka sosai. Najuwa ta murza wuyanta tana tari, sannan ta gyara zamanta ta ce, ba kuka zaki yi ba yanzu, mafita zaki nema a kanki. Kin ga in Akram ya mutu, alhakin mutuwarsa yana hannunki, domin rashin ganinki a gidan ya tabbatar musu ke ce sanadin faɗuwarsa. A zabura Abida ta dago kai tana kallon ta cike da tashin hankali. Ƙwarai, ke ce silar mutuwarsa, ni sunana ba zai fito ba, dan a gidanku babu wanda ya san ni, sai ke sai shi. Shi kuma da ya gan mu, sai shi sai ke sai shi da ya gan mu. Dan haka in zaki natsu, gwara ki natsu ki sama a kanki mafita. Sai a wannan lokacin ne Abida ta iya jawo kalmar inna lillahi ta shiga ambata. Na shiga uku. Na ji waya zan yi. Gobe Allah ya kai mu da safe za mu wuce Abuja, in ya so zaki zauna a gidanmu na ɗan wani lokaci. In komai ya lafa sai ki dawo nan Kaduna, a lokacin zan san me zan gaya miki ki ce musu. Insha Allah Akram ɗin ma ba zai mutu ba. Kawai ya girgiza ne. To shikenan, Allah ya sa dai bai mutu ba. Amin suka amsa. Najwa ta ja jikinta ta ɗora kanta akan cinyarta tana bubbuga bayanta alamar rarrashi. Dangi duk sun samu labarin rashin lafiyar Akram, sai dai banda mutanen Abuja dan Abba ya hana a faɗa musu. Da sassafe ɗan cikin Kaduna suka ɗuro asibitin. Amma Amir da Abban sai Umaira da mijinta sai Anti Mimi tare da yaranta. Su Mami da Tima duk sun taho. Umma ma ta farka, likita ya ɗora ta akan magani, jininta ya ɗan sauka. Akram kuwa yana nan jiya yau, ko motsi baya yi. Iyakan numfashi da yake saukewa, duk wanda ya zo ya gan shi sai hankalin shi ya tashi. Sosai suka koka, musamman Umaira da tafi kowa damuwa dan ta yi mugun shakuwa da Akram fiye da Simina. Duk wanda ya zo sai ya tambayi Abida, amsa ɗaya ce suke bada cewar sun neme ta ba su ganta ba. Dan komawar su Tima gida jiya sun je sun duba ɓangaren su. Babu ita, ba labarinta. Hakan yasa kowa ke alakanta ciwon Akram da ita. Sai dai sun gaza gano komai akan lamarin face sai dai su bi lamarin da addu'a. Najuwa, Abida, Bilu, Mawa haka suka shirya zuwa Abuja. Abida daga ita sai kayan jikinta, Najuwa ta ce ba damuwa za ta siya mata wasu. Haka suka cika mota da mai, Najuwa ta sa direban ta ya ja su. Sai da suka biya ta gidan su Akram saboda matsawar da Abida ta akan tana son sanin halin da yake ciki. Sun yi sa'ar ganin mai gadi a ƙofar gidan. Ma'u ce ta fita ta tambaye shi dan bai gane ta ba. Ya sanar da ita cewar Akram yana asibiti an kwantar da shi. Sai ta dawo mota ta shiga ta ba su labarin. Abida ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi, hankalinta har ya dan kwanta jin bai mutu ba. Nan suka wuce Abuja. Sun ɗauki hanya sun fara wuce ƙauyuka da ke kan hanyar Abuja. Sun yi rabi a tafiyar su ruwan sama ya katse mai ƙarfi sosai wanda yake haɗe da muguwar iska, bishiyoyi sai kada suke da ƙarfi kamar za su karye. Gaba ɗaya sun tsorata da ruwan da ake yi ga rugugin tsawa da take sauka.
Suka kankame juna. Bili da ke gaba kusa da direba ta kankame jikinta. A cikin rawan murya Abida ta ce, "Anya ba za mu tsaya ba kuwa ruwan nan ya lafa, saboda iskar ta yi yawa?" "Kar ku damu, na rage gudun motar. Za mu tafi a hankali, insha Allah babu abin da zai faru," cewar direba. Haka duk suka yi shiru zungun-zungun kamar ruwa ya cinye su. Minti 10 da shirinsa aka yi wata tsawa mai firgitarwa. Ta sauka kan bishiya. Bishiya ta karye ta wululo ta fada kan gaban motar su. Nan take motar ta ƙwace hannun direba ta sauka kan titi. Ta shiga wani irin gudu mai ban tsoro. Direban ya fita da ƙarfi zuwa bakin hanya kamar an binciko shi. Su kuma suna ihu motar ta je ta biyi wata katuwar bishiya. Bili da ke gaba ta fita ta gilas ɗin gaban motar ta bugu da bishiyar, nan take rai ya halinsa. Su kuma gaba ɗaya seat ɗin da suke zaune ya matse su. Duk ba mai motsi a cikinsu, tamkar babu rai a jikinsu. Ƙasar Togo, yau ne ranar da za a gabatar da gasar Safuna. Sun gama shiri tsaf, sai jiran zuwan lokaci. Saboda tun safe take kiran layin Amir amma ya ƙi shiga. Sai ta yi tunanin ko suna jirgi ne, don ya sanar da ita yau za su iso. Har zuwa yamma ba labarin zuwansa, don haka sai ta fara cire rai akan ba zai zo ba. Dan wayarsa zuwa lokacin ba ta shiga. Sosai abin ya dame ta, ita kanta har mamakin yadda san Amir ya shige ta lokaci guda. Ba ta taɓa zaton akwai wanda za ta so ba bayan Akram. Duk da shi ta yi mishi wani irin masauki ne a zuciyarta. Babu wata halitta da take tunanin zai kai wannan matsayin bayan shi. Ta riga ta ɗabi'antu da sansa tun kafin ta san menene so, wanda a yanzu ya rikide ya koma ƙauna. Duk da shi bai san tana yi ba, shi yasa ta bar hakan a matsayin kadararren al'amari wanda yake tafe cikin kundin rayuwarta. Da misalin ƙarfe 8 na dare aka fara gabatar da gasar cikin nutsuwa da lumana, sai zuwa tsakiyar dare kafin aka zo kan Safina. Wannan karan shigar bakar riga top ta yi mai dogon hannu, ta sanya wando blue ɗin jeans, sai ta yane kanta da mayafi maroon colour, fuskarta ta sha make up, sai dai gaba ɗaya ba ko murmushi. Damuwa ta nuna a fuskarta saboda rashin zuwan Amir. Hakan kuma da ta sai ya ba da wani style ta burge mutane sosai. Zuwa asubahi aka gama gabatar da gasar, kowa ya watse da nufin washe gari za su faɗi sakamako. Ɓangaren su na Juwa kuwa, wasu da ke ƙauyen inda suka yi hatsarin su ne suka kira 'yan road safety da motar asibiti suka zo suka kwashe su zuwa babban asibitin garin Abuja. Aka shiga da su ɓangaren masu accident. Likitoci kuma suka dukufa aikinsu don ceto rayuwar Bili. Bili kuwa aka wuce da ita inda aka ajiye gawarwaki. Su Najuwa sun samu rauni sosai. Dan ta samu karaya a cinya, sai kuma gocewar kafaɗa da kujewa a fuska da hannu. Ma'u kuma internal injury ta samu, ta bugu a kai sosai, sai jini take fitarwa baki da hanci. Ba ta cikin hayyacinta. Abida kuwa wani ƙarfe ne ya sakar mata a kafa tun daga sama har tafin ta ya bullo. Sannan wani ƙarfe mai kaifi ya yanke mata yatsunta biyu na ƙarshe da mabi mata suka fice fit, sai kuma karaya da ta samu a hannu. Direba shi kuma su ma kawai babu abin da ya same shi. Shi tun a motar Road Safety ya farka. A bakinsa ne ma suka samu labarin yadda hatsarin ya auku. Haka dai aka yi wa Sabida taimakon gaggawa. Babu wacce ta farka har aka gama musu komai. Aka sauya musu ɗaki. 'Yan road safety sun yi ƙoƙarin ɗaukan wayoyinsu gaba ɗaya kafin su taho da su. Bayan sun tabbatar an gama yi musu treatment, sai suka shiga duba lambobin iyayensu a wayar. Sai dai matsalar duk wayoyinsu suna aiki, hakan yasa suka haƙura suka tambayi direba inda za su je, ya faɗa musu. Haka suka tasa ƙeyarsu zuwa gidansu na Juwa. Sun yi sa'a mahaifiyarta tana nan, suka aika ta fito suka labarta mata abin da ya faru. Ta firgita sosai, haka ta kira baban Najuwa ta faɗa masa. Sai ta shiga motar da ta bi bayan 'yan road safety ɗin zuwa asibiti. Kuka sosai ta barke da shi lokacin da ta yi ido biyu da Najuwa. Hankalinta ya yi mummunan tashi lokaci guda kamar an sauya mata halitta. Haka ta zauna a kan farar kujera kusa da Najuwa tana kuka. Shi ma babanta ko da ya zo ya ganta ya kasa danna hawayensa. Sai da suka fito don tsabar tashin hankali haka ya je wajen likita. Ya mishi bayanin matsalolin da suka samu. Ya shiga damuwa sosai, haka ya biya duk kuɗin da aka yi musu treatment. Ya fito ya yi wa 'yan road safety godiya. Ya ba su wasu kuɗi suka wuce, suma suna yi mishi godiya. Tun ya sanya aka yi wa Najuwa sauyin ɗaki zuwa ita kaɗai. Nurses suka ɗauke ta suka sauya mata.
Mamanta ta ci gaba da zama da ita. Direba shi ma baban ya sallame shi ya koma Kaduna. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.